Shin wai wa ke bada mulki? Allah ke badawa. In Allah ya yi Dikko Radda zai zama gwamna, zai zama gwamna. Kuma yau ya ta APC, ni karamar hukuma ta Mani da mutum nawa ya koma? Ya ta PDP kai. Amma ni inda da hito da mutum nawa ya koma? Abin da kun son su mu da mutum nawa ya koma? Ko mutum ɗaya ban ji an ce wanda ya bi Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ba sun ce wancan jam'iyya. Kuma na ji cikin zargin da yake ko condition ɗin da ya sanya wai sai an bar banditry, sai an bar kidnapping, sai an bar kashe mutane. To dan Allah ku tambayi Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, ku 'yan jarida. Shin wai kashe mutane da banditry da ake daga ranar da ya aje sakataren gwamnati zuwa yau aka fara shi? Ko lokacin da yake chairman security council na jihar nan tsawon shekara 7 duk ba a wannan abun? Ko lokacin ba lokacin da yake da bakin da zai ce a bari ba? Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Suna na Shafi'u Abdu Duwan, tsohon kantoman riko na karamar hukumar Mani, kuma a yanzu sakataren jin daɗi da walwalar jama'a na jam'iyyar APC ta jihar Katsina. To, alhamdulillahi, shi dalilin da yasa nake kallon ɗan takarar jam'iyyar APC Dr. Dikko Umar Radda ya fi sauran dalilai ne na zahiri. Ko ba komi, Dr. Dikko mutum ne wanda yake in kai mu'amala da shi za ka san mutum ne wanda harshen shi ke gasgata zuciya ta. Bi ma'ana Dr. Dikko Umar Radda bai taɓa magana ba ya ɗauka cewa abin da bakin shi ke furta ba shi ba zuciyar shi ke furtawa. Tun daga ranar da ya fito takarar gwamnan jihar Katsina za ka ga yana magana, yana neman yarda Allah, yana neman taimakon Allah, yana kuma neman zaɓin Allah cikin dukkan al'amuran da ya sa gaba. Saboda haka Allah ya ba Dr. Dikko Umar Radda wannan nasara da kuma la'akari da abubuwan da ya riƙe a baya wanda su suka yi qualifying ɗin shi ya zama ya sauran 'yan takarkaru nagarta. Misali, kullum ina faɗi cewa ya yi shugaban ƙaramar hukuma a jihar Katsina, a ƙaramar hukumar Charanchi a jihar Katsina. A lokacin nan ya yi project da yawa a ƙaramar hukumar shi, ya yi ayyukan kwalta, ya yi ayyukan wutar lantarki, ya yi ayyukan titina, ya yi gina makarantu, ya yi empowerment, ya yi so many projects, ya ba da scholarship, ya yi abubuwa da dama wanda al'ummar ƙaramar hukumar Charanchi ke sha'awar shi. To alhamdulillah, na ji ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP yana wannan zargin. To wannan zargi ne yake yi wanda bai da tushe, bai da makama. Har na ga wani mai sharhi shi ma yayi wannan magana ba tare da yayi abin da kuke ce ma investigative journalism ba. Bi ma'ana in ka ji wancan yayi magana, ka binciki wanda al'amarin ya shafa kai tsaye, shi ma ka ji mai ɓangaren shi. Na san lokacin muna zagaye na gaisawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da ke jihar Katsina. Mun je ƙaramar hukumar Bindawa, shugaban ƙaramar hukuma ya ce, "Mai girma ɗan takara, ka zo ka buɗe mamu wasu ayyuka da muka yi wanda mai girma gwamna ya bada umarni a yi na raya ƙasa." Ya buɗe wannan aikin. Mun je Faskari, shi ma nan da murya wannan ganawai ya yi amfani da wannan dama ya ce ɗan takara ya ƙaddamar da bada empowerment da mai girma gwamna ya bada. Amma a ce wai an ce a ba ɗan takara kuɗi, ai ba a taɓa yi ba. Ko su jam'iyyarsu da suka saba irin wannan wawuran, ai ba mu taɓa jin sun yi wannan abun ba. So kuma ba za a fara wannan ba a jam'iyyar APC. Saboda haka 'yan adawa ne da kuma ba su da wata criteria da za su iya yaƙar Dr. Dikko Umar Radda da ita, sai kama kama, sai maganganu marasa tushe, marasa asali. To alhamdulillahi, shi koma tsohon sakataren jam'iyyar PDP da jihar Katsina, gaskiyar magana shine sakataren gwamnati amin kai na jam'iyyar na gwamnatin jihar Katsina. A jam'iyyance ba mu kai ga zama a jam'iyyance muka yadda matsaya ba, amma ni a nawa tunanin da ra'ayina da ra'ayin mutanen da ke jihar Katsina, wannan wata koma baya ce a ɓangaren siyasar shi, ci baya ne a siyasar shi. Kuma ina mai tabbatar maka cewa duk irin zarge-zargen da ya na ga jawabin shi, babu ɗaya wanda yake da tushe ko alama ta gaskiya. Misali, ya ce an yi campaign council ba a sa shi ba. Na san har yanzu maganar da muke da kai ba a campaign council ba. Ya ce an yi reconciliation committee ba a sa shi ba. Reconciliation committee da aka sa shi, shi aka sa chairman na wannan na committee. Shi kuma aka yi proposing a matsayin five-man committee da aka yi a jiha wanda za su shiga cikin wannan reconciliation committee. Ya zo reconciliation committee ɗin nan just last week aka inaugurating ɗin shi. Tun daga ranar da aka yi primary yake ta maganganu masu alamta cewa lalle ba zai bai da ra'ayin zama jam'iyyar APC. Duk abin da ya kamata a mai an mashi, bai tsaya ba. Wannan dalilin yasa aka ce maimakon a ce an cire shi gaba ɗaya, a dawo da shi a cikin abin nan. Amma ba wai cire shi aka yi ba, kuma campaign council har yanzu ba a yi shi ba, balle a ce an yi an kisa wani. Sannan kuma cikin zarge-zargen da yake yi, na je yana cewa ba a neme shi ba, kuma at the same time na ji da kanshi yake cewa deputy vice president ya neme shi. Vice president ɗan takara wannan Kashim Shettima ya zo gida ne, ya ce minista ta zo gida ne, ya ce wasu abokannin shi daga Kaduna su ma sun kirawo shi. Kuma sannan kada ya manta, ɗan takarar gwamna gidan shi ya fara takawa ana declaring zaɓe fa.
Ya tada shi ya shiga masallaci, ya gama sallah ya kwanta. Sannan yana zuwa ofis ya buɗe, ɗan takarar gwamna ya zo same shi. Duk wannan ba nema bace, ba girmamawa bace ba? Ina ganin nema ne wannan, kuma girmamawa ce aka yi mashi a matsayin shi na dattijo wanda aka yi wannan wahala a hidimar jam'iyyar APC da shi. Kuma ina son ku sani, shin wai wa ke ba da mulki? Allah ke badawa. In Allah ya yi duk Radda zai zama gwamna, zai zama gwamna. Kuma yau ya ta APC, ni karamar hukuma ta mani da mutum nawa ya koma? Ya ta PDP kai, amma ni inda da hito da mutum nawa ya koma? Abin da kun son mu da mutum nawa ya koma? Ko mutum ɗaya ban ji an ce wanda ya bi Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ba sun ce wancan jam'iyya. Kuma na ji cikin zargin da yake ko condition ɗin da ya sanya wai sai an bar banditry, sai an bar kidnapping, sai an bar kashe mutane. To dan Allah ku tambayi Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, ku yan jarida, shin wai kashe mutane da banditry da ake, daga ranar da ya aje sakataren gwamnati zuwa yau aka fara shi? Ko lokacin da yake chairman security council na jihar nan tsawon shekara 7 duk ba a wannan abin? Ko lokacin ba lokacin da yake da bakin da zai ce a bari ba? Saboda haka ina ga wannan wasu maganganu ne wanda tsakani da Allah muna ganin cewa matsayin shi na babban mutum, dattijo wanda ya yi gwagwarmaya kala-kala, to tsakani da Allah wannan maganganun kamar za su mai da shi baya a siyasance. Kuma sannan ina son mutane su gane, shin wai primary election da aka zo aka yi, wai mutumin da mutum 1,805 suke zaɓen hidda ɗan takara a jihar nan, aka kasa samu mutum 600 su dangwala makura, shin yanzu ne kake tunanin zaka irin jaya mutum miliyan 8 su bika? Kuma wai Dan Musa ko dan siyasa fa ai dai karamar hukumar shi yake takama. 2015 ku tambaye shi, Dan Musa local government da ita aka yi zaɓen da Aminu Bello Masari zama gwamna? 2019 da ita aka yi zaɓen da Aminu Bello Masari zama gwamna? Kuma da ake ta ana ta an taimaki jam'iyya, an taimaki jam'iyya, jam'iyyar nan kullum muna faɗi, duk ɗan jam'iyyar APC da ke jihar Katsina, da wani mai mukami da wani mai babban riga, ya ci alfarma da albarkacin mutane guda biyu ne. Na farko Janar Muhammadu Buhari, na biyu Aminu Bello Masari. Lokacin da aka wata kuna ina, suna ina, me suke yi, me za su yi a wannan lokacin? Mitin ne aka zanna a gidan wani babban jigo a tahi, aka ce dan takarar da ake ganin zai ci zaɓe Dr. Dikko Umar Radda. Structure Dr. Dikko Umar Radda gaba ɗaya ta jihar dukkan kawai aka cire, aka ce a tsayin Dr. Mustapha Muhammad Inuwa a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC jihar Katsina. Ɗora shi aka yi samanta. Tun daga wannan ranar to date albarkacin mai girma gwamna ake ci. Har wannan takarar da aka yi albarkacin mai girma gwamna ake ci. Har yanzu ita da aka yi alaƙa shi da mai girma gwamna ɗin ake kallo. Kuma duk kallon da ake mai ɗin har yanzu ana ganin cewa babu mutumin da ya samu damar da ya samu a wannan gwamnatin ta Aminu Bello Masari. So da haka ka yi ta gwamnatin da ka shekara 8 kana shari'a da ita, ka ce mata azzalima, ka ce mata mutanen banza, ka ce ba su da kirki, ka ce wani ɗan takarar PDP bai ba su mai. To yanzu in ka dawo cikin su komi za ka ga mutanen jihar Katsina? Wa'azi aka yi mai ya canza daga yadda kake faɗin shi can baya? Ko saboda baka samu takarar gwamna? Kuma cikin maganganun shi ya ce akwai 'yan majalisun tarayya, akwai 'yan majalisun jiha, akwai. To kai ka yadda kawai saboda kai ka takarar gwamna, duk wanda ya ci takarar jam'iyya a jam'iyyar APC, wanda ya ci majalisar jiha ko shi tarayya ko ya ci abin nan, ya shi ya faɗi saboda kai ka rasa takarar gwamna, sai ka ce ko mutane kake ma. Ɗauki karamar hukumar shi Dan Musa, yaron shi ne ya ci ɗan takarar majalisar jiha a Dan Musa local government. To yanzu zuwa zai ce a kada wannan ɗan takarar majalisar? Ɗauki Safana, kowa ya san AG ya iya kai yin shi, Allah ya bashi nasara, Allah bai bashi ba. Shin koma zai ce mutanen Safana su kare AG saboda shi bai samu takarar gwamna ba? So ya kamata in mutum na faɗin magana, mutanen jihar Katsina suna la'akari da shin abin da yake faɗi har zuci ne ko yana faɗi ne daga bakin shi don ya ji daɗi, don kuma abin ya burge shi. Kuma in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, duk mutumin da yake tunanin zai iya jayayya da abin da Allah ya shirya, to ba zai yi nasara ba. To, kamar yadda nake cewa, hope ɗin shine ai ita jam'iyyar APC tun daga 2015 da aka kafa ta zauwa yanzu jam'iyya ce wadda talakan ƙasa, malaman ƙasa, 'yan bokon ƙasa, masu arzikin ƙasa, sarakunan ƙasa suka yadda suke yi. Kuma tsarin da jam'iyyar APC ta taho da shi na kawar da talauci a cikin al'umma, samar da ayyukan yi a cikin al'umma, kawar da abin nan matsalar tsaro da ake ƙoƙarin kawar zuwa ita ma, wannan abubuwan guda uku, ko mutum ya ƙi ko ya so, bai sai ce gwamnatin Janar Muhammadu Buhari tun daga gwamnatin shi zuwa gwamnatin jihar Katsina ba su ba da ƙoƙari ba wurin rage raɗaɗin talauci. Bari in baka misali da inda Dr. Dikko Umar da ya riƙe SMEDAN. A zaman shi SMEDAN shekara 4, na san an yi empowerment wanda ake cewa conditional abin nan grant scheme na jihar Katsina, sama da mutum 20,000 sun amfana. An ɗauki mutane an ba su training, an ba su abin nan. Sannan akwai conditional cash transfer shi ma da ake yi, wanda duk watan duniya local government 12 da suke cikin wannan program ɗin, ina baka labarin jihar Katsina ne, ana kawo billions of naira ana rarraba ma less vulnerable cikin al'umma waɗanda suke amfana kai tsaye dubu abin nan 5,000 5,000 kowane wata. Sannan akwai a lot of empowerment, akwai a lot of programs wanda kai tsaye kuɗaɗen suna shiga cikin al'ummar talakawa ne. Sannan akwai in kai magana GBN Power, How many millions of naira ake kashewa a nan jihar kawai kan programs na N-Power? Sannan diba ka ga yadda za ka diba waya ka ga abin application, ka shiga ka buɗe kawai ka ga an ba kuɗi ko wani tallafi ko wani abu ko wani, in ba gwamnati na Muhammadu Buhari ke wannan. So talaka ya gamsu, ya yadda cewa wannan gwamnatin gwamnatin shi ce, wannan gwamnatin gwamnati ce, kuma da irin rawar da shi kanshi mai girma gwamna ke taka a jihar Katsina. Tun da aka kawo jihar Katsina ba a taɓa gwamna mai sauƙin kai, mai haƙuri, mai kau da kai, mai mu'amala da mutane ba cikin sauƙi kamar ba gwamna ba irin Aminu Bello Masari. PDP ba ta yi primary ba a 2015, PDP ba ta yi primary ba a 2019, PDP ta yi primary lokacin take da mulki a 2003. Kowa ya sani wanda ake sanya koma shi kaɗai aka sai da amfani. An zo 2007, 11 amin, wanda ake son ya tsaya takarar shi kaɗai aka sai da fom. An zo 27, wanda ake so shi lokacin Mr. Speaker yana speaker, His Excellency yana speaker, duk abubuwan da ya a jihar nan aka wani mutum aka ce shi za a tsaida shi. Wannan mutum wanda ya bar jam'iyyar nan yau su suka jagoranci kora Aminu Bello Masari daga cikin garin Katsina da shi da magoya baya ne, kada ma ya zo hili a kada mai ƙuri'a. Saboda haka da aka zo Aminu Bello Masari shi mutum ne wanda ya yi imani da rayuwar al'umma, ya yi imani da demokradiyya, ya ce ya kamata cikin gida dukkaninku ‘ya'ya ne, ƙanne ne, aminai ne, abokan aiki ne, ku je kowa wanda Allah ya ba nasara mu haɗu mai aiki tare. Ya tara su su tare da ran zaɓe, ya yi masa addu'a da fatan alkhairi. Saboda haka ka tai ka kada ƙuri'a, ka faɗi zaɓe, wa za ka yi questioning? Kuma ka ɗauka duk wannan ma maganganun da ake cewa wai ba a mutunta ka ba, Aminu Bello Masari da ya shekara 7 yana baka dama a gwamnatin nan. Kar ka manta shi har yanzu shine gwamna, kuma har yanzu shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina. Shi ma bai mutunta ka ba. Kenan ko kowa zai bata maka, mata ya kalli wankin bawan Allah da ya riƙe mutuncin kai, riƙe kimarka har Allah ya sa aka yi inda aka yi, ka rihe ido ka ce ko da ma amma ba daidai ba, na hakura saboda daraja da mutunci da girmamawa da mai girma gwamna ke mani, ba ni yan abin da zai cutar da mai girma gwamna. Saboda haka jam'iyyar APC tana da shiri mai kyau, kuma in Allah ya yarda, kamar yadda na ce, lokaci zai yi mutane za su gani, kuma insha Allahu dama su al'umma jihar Katsina sun karɓu, sun aminta, sun amince, lokaci suke jira. Allah kuma ya nuna mana lokaci da rai da lafiya.